Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ga shi kuma Allah ya ba ta ƙwazon aiki da jajircewa, sannan ba ta da tsoro sam. A ƙanƙanin lokacin da ta fara aiki har sunanta ya fara shiga bakunan lauyoyi da mutane. Karanta ya fara kai tsaiko wajen karawa da manyan lauyoyin da ake shakkar haɗa shari'a da su. Ta fara ajiye tarihin nasarori. A gajiye ta shigo cikin barrack ɗin don jan motar take tamkar wata 'yar koyo. Ta yi hon, ɗaya daga sojojin da ke tsaron gidan nasu ya buɗe mata gate ta shiga. Tunda ta yi parking idonta ya sauka a kan motocin Aman, hakan ya tabbatar mata ya dawo gidan. Don kusan kwana 3 kenan yana Maiduguri. Da hanzari ɗaya a cikin sojojin ya zo zai karɓi ƙatuwar rigarsu ta lauyoyin da ta fiddo a seat ɗin baya da handbag ɗinta. Kanta ta girgiza masa tana ɗan dafe shi da hannu. Don kanta ke mata ciwo saboda fafatawar da suka yi yau a kotu da wani shegen lauya mai masifar naci. Amma duk da haka ta nuna masa mai laya ya kiyayi mai zamani. Don an yanke hukuncin kuma ta yi nasarar ƙwato ma yarinyar da aka yi ma fyaɗen haƙƙinta. Aman da ke jikin window yana kallon ta ya fito cikin takunsa na bajinta da lafiya. Yadda take tafiya kamar marar ƙashi ne ya sa har ya fito bata ƙaraso ƙofar falon ba. Gabanta ya tsaya yana mai jin tausayin jarumar matar tasa. A hankali ta ɗago idanunta da suke mata nauyi, hannu ya buɗe mata ta shige jikinsa. Tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma nannauyar numfashi ya sauke yana sumbatar kanta, jikinta rinkif da zazzaɓi kuwa. Sannu da zuwa sweet Fodiyo na, shi ne baka kira ni ka sanar min za ka dawo yau ba? Ummu Kulsum ta faɗa a hankali tana ɗagowa daga jikinsa. Bai ce komai ba ya janye ta a jikinsa yana amsar kayan hannunta. Ita ma ya kama hannun nata suka shige ciki. Sai da suka shiga bedroom ɗinsa da suke amfani da shi ya zaunar da ita, sannan ya ɗan durƙuso a gabanta. Yana kafe ta da mayun idanunsa, "Beauty, ki ɗauki hutu haka mana." Fuskarta ta narke masa, "Don Allah ya Aman ka yi haƙuri, kar ka ce haka. Idan na aikata haka cases ɗin mutane fa? Ni yanzu ciwon jiki ne kawai ke damuna. Su ko jikunansu da zukatansu duk ciwo ne. Kar ka kalli halin da nake ciki da zai zama na ɗan lokaci, ka kalli su yanda suka tsinci kayansu." Numfashi ya sauke yana miƙewa kusa da ita ya koma ya zauna ya ja ta jikinsa ya rungume. Hawayen da take maƙalewa tuni sun fara gudu a fuskarta. Bai hana ta ba, bai kuma ce mata komai ba. Sai bayanta da yake ɗan bugawa kaɗan-kaɗan. Sai da ta yi mai yawa sannan ya ɗaga ta ya cire mata kayan jikinta da kansa ya mata wanka. Ta ɗauro alwala suka fito. Tunda cikin ya bayyana ba ta iya girki, don ko ta yi ba ta iya ci. Ahmad kuma ba zama sosai yake a gida ba. Tafiye-tafiyensa ya yi yawa. Hakan ya sa Maman Ahmad ta juri kawo musu a kowane lokaci. Yau ɗin ma ita ce ta aiko ma Aman abinci. Fita Ummu Kulsum ta yi zuwa kicin ta haɗo musu fruit salad don ta fi ƙaunar shansa fiye da komai. Sai ko tuwon amala ko na dawa. A cikin firij ɗin dining ta saka ta wuce ɗaki don ta gabatar da sallar la'asar. Don Aman ma ya fita sallah. Yadda take shan fruit salad ɗin hannu baka hannu ƙwarya ne ya saka Aman kallon ta cike da tausayawa. Ya amshi spoon ɗin ya ci gaba da bata da kansa yana faɗin, "Beauty, yunwa kike ji amma ba za ki ci abinci ba. Sai bakin tuwo. Ni wannan friendly nawa ban san da wane salo ta zo ko ya zo ba." Ya yi maganar hannunsa a kan cikinta da ya fara tasowa. Murmushi kawai ta yi masa ta zare cokalin tana ci gaba da shan kayanta. Ganin yana ɓata mata lokaci. "Sweet Fodiyo, ka san wane tunani nake yi kuwa akan zancen nan na Basiru?" Kallon ta ya yi ba tare da ya amsa ba, amma hakan yana nufin hankalinsa na a kanta. Ta haɗiye abin da ke bakinta tana kuma daidaita murya. "Ina ga ya kamata mu fidda maganar duniya ta sani. Mutumin nan ɗan siyasa ne, ba zai so sunansa ya ɓaci ba. Da ya ji zancen zai karaɗe duniya zai fara ƙoƙarin binne case ɗin. Mu kuma ta wannan hanyar ne za mu kama shi dumu-dumu." Kansa ya shiga jinjina mata idonsa kafe a kanta. Tabbas ya aminta da zancenta don abubuwan su na kamanceceniya da juna, musamman ta fannin bincike. Ganin ya fahimce su sai ta ƙara faɗaɗa masa bayani a kan shirinta. A daren ranar kuwa suka saki bayanai ta hanyar wani abokin Babban ɗan jarida da ke gidan TV nasa na kansa. A safiyar washegari kuwa labari ya fara fita. Hankali tashe Minal ta ci karo da zancen a social network.
Ta samu mom nasu, don matakin farko da su Ummu Kulsum suka fara bi kenan. Sani mafi yawan al'umma sun raja'a da social network yanzu. A take Momin su Minal ta kira dadinsu da ke can yana fafutukarsa ta 'yan siyasa. Don an kada shi a wannan zaɓen bayan ya kammala shekara huɗunsa. Zuwa yanzu kuma so yake a yi hannun karɓi tsakaninsa da gwamnan da ya kada shi. Bayan ya gama burin yin shekara 8, daga nan ya fito takarar shugaban ƙasa. Lamarin ya girgiza shi, a take ya nemi wani alƙali amininsa a kan a yi duk yadda za a yi kes ɗin Basiru ya canza salo zuwa wani abun daban. Don shi fa har zuwa yanzu bai taɓa jin zai yafe ma Basiru ba, saboda dukan da ya ma Minal wanda ya bar mata ƙaton tabo a fuska, da duk sanda suka gani sai sun tuna da abin da ya yi. Dama idon su Ummu Kulsum a kansa suke, don haka suka yi amfani da wannan damar wajen yi ma baban mahaifin Basiru jagora ya shigar da ƙara a wata babbar kotu da ke nan Kaduna da taimakon Abba da Dad. A daren ranar aka miƙa wa mahaifin Minal sammaci daga kotu, sannan aka saka police binciko dukkan prison ɗin da ke cikin Katsina neman Basiru. Har dai washegari babu wani labari dangane da samun Basiru. Sai da aka bi wasu manyan matakai kafin a yi nasarar gano sa cikin gaggan ɓarayi. A yanda shirin mahaifin Minal yake ma, saura kwana ɗaya kacal a kashe su Basiru. A yanayin da aka ɗauko Basiru daga jail abin babu daɗin gani, don dole ma aka zarce da shi asibiti daga nan. Ashe dukan tsiya ya ci a hannun gayun da suke tare a daren jiya. Su Ummu Kulsum suna Lagos aka sanar musu da samun shi, da yake dukkan komai hannun Abba da Dad ya koma. Don haka ma Abba ya ce Ummu Kulsum ta bar maganar shiga kes ɗin, a nemi ƙwararren lauya da ya daɗe a aiki. Amma sai Ummu Kulsum ta yi ta roƙonsa a kan za ta iya. Inna da Baba sosai hankalinsu ya ƙara tashi ganin yadda ɗansu ya koma ko mai fama da ciwon HIV iyakar lalacewar da zai yi kenan. Banda ƙwala-ƙwalan idanu babu abin da kake gani a jikin Basiru. Ya rame iyakar ramewa, fuskarsa kam ta yi baƙi duk ya koje. Ta yi tabbuna na raunukan duka sai ka ce wani tsohon ɗan daba. Ga wasu ƙuraje da duk suka ɓata masa jiki har ma fuskar masu shegen wari don ƙazanta. Duk mai imani ya gansa sai ya tausaya masa. Kwana 2 da samo Basiru, Ummu Kulsum da Aman da Atahi har ma da Maman Ahmad suka dira a Keyi da daddare. Don washegari ne za a fara shiga shari'ar su Basiru. Kallo ɗaya Ummu Kulsum ta iya ma Basiru da ke barcin wahala ta fito abinta. Jarumta sosai ta nuna wajen danne kukanta don kar zuciyar Aman ta sosu, saboda kishinsa da ta gama fahimta a kan lamarin. Duk da yarjewarsa take komai hakan bai hana shi yawan nuna ɓacin ransa ba idan ya ga ta cika yawan magana a kan kes ɗin. Don haka sai ta iya takunta don ita har ga Allah ba da wata manufa take hakan ba. Sam babu wata soyayyar Basiru a ranta tun shekarun da suka shuɗe, kafin ma ta san kanta. Tausayin iyayensa ne kawai ya jagoranci damuwarta a kan lamarin. Duk da ta tashi babu jin daɗin jiki haka ta nuna jarumtarta wajen dannewa aka shiga kotun. A wannan zaman mai da kanta sakara ta yi a kotu. Lauyan da ke kare baban Minal yana ta murna a kan ashe ma shashasha suka samo. Don shi kam gaba ɗaya ya raina ma Ummu Kulsum wayo a kan shari'ar. Ga shi dama a haife zai iya haifar ta don shi shirin ma ritaya yake nan kusa kaɗan. Jikin su Abba sai ya fara sanyi a kan yadda Ummu ta nuna sanya a kotu. Shi ko Aman dama bai ma halarci shari'ar ba sam, sai Attahir ne kawai ya je. Ummu Kulsum guduwa ta yi don kar kowa ya mata maganar abin da ta yi a kotu don ita ta san mene ne a ranta. Ba ta son kowa ya shigar mata aiki ko da Aman ne kuwa. Dad ne yake sanar ma Aman abin da ya faru a kotu yau. Aman ya yi shiru yana nazari har Dad ma ya zata ba zai samu amsa ba. Sai ya ga ya nisa yana gyara zama, kar ku damu Dad, ku bi ta a haka kawai. Don Ummu Kulsum na da matuƙar wayo, kar ku ɗauka don ba ta jima da fara aiki ba ne. Ba ta gama ƙwarewa ba, ni na san tana da dalilin ba ma wancan lauyan dama ne, kuma za ka ci ni na faɗa maka. Kai Dad ya jinjina cike da gamsuwa da zancen ɗan nasa. Ko da Aman ya dawo sashinsu bai ma Ummu Kulsum maganar ba, ya ma iske ta har ta yi barcinta. Shi ma kwanciya ya yi gefenta bayan ya yi shirin nasa barcin ya daɗe yana kallon ta, tare da shafa cikinta kamar yadda ya saba a kowane dare, har barci ya ɗauke sa. Alƙali ya ba da damar jami'an tsaro su ci gaba da tsare Basiru, kuma Ummu Kulsum ce ta ba da wannan damar. Ta hanyar mai da kanta sakara da ta yi a kotu, lauyan su Minal ya ba da hujjoji masu ƙarfi a kan kisan kai Basiru ya aikata. Ta yi haka ne saboda Basiru ya samu tsaro, duk kuma abin da ya same sa a halin yanzu mahaifin Minal za a zarga kai tsaye. Shi kansa lauyan su Minal sai da aka fito ya harbo jirgin Ummu Kulsum.
Don haka hankalinsa ya tashi, wato wannan yarinyar shegen wayo ne da ita. Sam kasa barci ya yi a daren yana ta ƙulla dabaru na gaba ta yadda zai ba da damar korar ƙarar ma. Ita ko Ummu Kulsum da kowa ke ganin ba za ta iya komai ba, bayan Aman da ya yi mata kyakkyawar fahimta, barcinta ta kwasa hankali kwance har da munshari. To ta san ta gama fafe gorarta har da tanadin murfi, to me zai gagare ta a ranar tafiya idan an ce ta fito? Washegari tun da safe ta fita a gidan ba ta dawo ba sai kusan 11, har ma Mamsi ta rufe ta da faɗa saboda ko breakfast ba ta yi ba ta fita. Ai ko ita ce da kanta ta zaunar da ita ta ba ta abincin. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan Mamsi ta bar ta. Shi dai Aman yana zaune a falon yana jin su da kallon su. Amma uffam bai ce ba, sai dai har ga Allah sun burge sa. Yadda kowa ke nuna kulawarsa ga matarsa yana tsintar kansa a cikin farin ciki sosai. A ranar da daddare suka koma Lagos, sai lokacin da aka ɗibar ma shari'ar ya yi za su dawo. Dad, ni dai da za ku ji shawarata wallahi da kun janye batun kisan nan da kuka ƙaƙaba ma Basiru. Gara ku fiddo gaskiyar maganar abin da ya faru a yi shari'ar nan a kansa. Ina tsoron kar fa shari'ar nan ta canza salo mu zo mu afka ciki. Ke dalla rufe ma mutane baki, ke me kika sani ne? Duk ma abin da ya faru ba ke ce kika ja ma mutane ba, inda baki kawo ɗan matsiyatan nan ba a matsayin mijin aure, har wannan abin ya faru ne? Baki Minal ta zumbura tana matsawa daga kusa da yayanta da ya katse ta a tsawace tamkar zai make ta. Shiru falon yayi sai gungunin Minal kawai, shi ma ba wani fita yake yi ba. Ɓangaren su Suhailat kam sun ji komai daga bakin Minal. Sai dai su ma fa ba haka suka so lamarin ya kasance ba. Dan ba su so Abban Minal ya juya zancen zuwa wai kisan kai Basiru ya yi ba. Gara a yi shari'a a kan abin da ya aikata musu a zahiri ba wai a sako wani zance daban ba. Dan sam babu shi a tafiyar. Hakan tamkar zaluntar Basirun ne kuma. Amma abin da suka sani ko ma dai me za a yi gaskiyar zance zai fita. Su ma har a nemo su. Bayan sati 4 aka sake zama shari'ar Basiru, sai dai fa a wannan karon salon Ummu Kulsum ya ba ma kowa tsoro. Musamman da ta kawo zancen auren Minal da Basiru, don sai da ta gama bincike tsaf a kan dukkan aure-auren da Basiru ya yi, hatta da abokansa su Najib. Ta nemi alfarmar alƙali na ganin Minal, hakan ya sa Minal tasowa ta tsaya inda ake tsayawa. Wasu irin tambayoyi masu ruɗe tunani Ummu Kulsum take ma Minal, har lauyansu ya magana, amma kasancewar tambayoyin Ummu Kulsum na kan tsari, sai alƙali bai karɓi ƙorafinsu ba, aka ba ma Ummu Kulsum damar ci gaba da yi ma Minal tambayoyi. Minal fa ganin za a ƙure ta sai ta zurma bisa ga ƙafa da Ummu Kulsum ta bata na yin talala a tambayar da ta jefa mata ta ƙarshe. Gyan-gyan-gyan zancen Minal fa ya tabbata don shari'a ta canza salo. Cikin hikima da dabaru na Ummu Kulsum ta dawo da shari'a ainihin kan hanya na batun dukan da Basiru ya yi, ba wai batun kisan kai da aka ce ya yi a farko ba. A can Dila kuwa labari na ta yawo cewar Ummu Kulsum ta zama alƙaliya, ita ce ke ma Basiru shari'a bayan mijinta ya ƙwato shi hannun 'yan shan jini. Shi ma Basirun ashe ɗan shan jini ya zama, shi ya sa ya yi kuɗi yake ta auren 'ya'yan masu kuɗi. Sheraton kenan sunan wata ƙarya. A wannan zaman ma ba a yanke hukunci ba don alƙali ya buƙaci ganin matayen da duk Basiru ya aura a tsawon rayuwarsa. Wannan zancen ya hargitsa hankalin Minal don abin da bata taɓa sani ba kenan ko da a mafarkinta. Ashe kafin ita Basiru ya ma zauna da wasu matan a matsayin rayuwar aure. Ɓangaren Ummu Kulsum kam kamar yadda ta gana da Suhailat ta yi mata jagora ganin su Lubna a wancan karon. Wannan karon Suhailat ɗin ta kuma nema duk da kuwa ta yi nauyi da cikinta tsoho haihuwa yau ko gobe. Lubna kuwa har ta juye, haka ma Fanna da ke da biyu. Ran da aka halarci zaman kotun da Ummu Kulsum take fata da addu'ar ya zama na ƙarshe, da ƙyar ta kawo kanta saboda rashin jin daɗin jiki. Dama sai da Dad ya saka baki Aman ya bari ta bar Lagos. Shi ba ma a ƙasar kusan sati 2 kenan, amma ya so hana ta saboda ya san ba ta jin daɗin jikinta. Sai da Dad ya masa magana sannan ya haƙura, amma ita kanta ta san ba don ya so hakan ba ne. Don haka kafin su shiga kotun ta kira sa ta ce ya mata addu'ar nasara kar ta shiga ba da son ransa ba komai ya lalace. Guntun murmushi ya daga can wanda har tana jiyo sautinsa. Waɗannan halayya na Ummu Kulsum ne ke ƙara masa ƙaunarta a zuciya. Komanta yana da tsarinsa bisa ga bin dokokin addininta na Islama, sam ba ta da ra'ayin je ka na yi ka irin na wasu matan yanzu da ke jin kafaɗarsu daidai da ta miji. Takan kalli me addini ya zo da shi ba wai ra'ayin kai ba ko 'yanci. Cikin sanyin murya ya ce, Allah ya ba da nasara Mrs. Ajuwa, in har kika samo nasara a wannan shari'ar zan miki kyauta mai tsoka insha Allahu.
Wani farin ciki ta ji ya kama ta, ta lumshe ido tana sakar ma wayar sumbatar da ta saka jikin Aman duka saki daga can. Bidi ta riƙe haɓa tana kallon ikon Allah, soyayyar Umma Kulsum da Yaya Aman abar burgewa ce da tarin sha'awa ga kowace 'ya mace da ke gidan miji. A duk lokacin da ɗaya ya ɗau zafi a cikinsu, sai ka ga ɗayan ya kwantar da kai. Ba sa taɓa yarda su ɗau zafi a lokaci ɗaya, wannan ne ya ƙara girmama zaman lafiya a tsakaninsu. Ko da saɓanin ya zo, sai ki ga ya zo da sauƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.